Makarantar sakandare ta NTIC da ke Kano ta yi bikin yaye ɗalibai, bikin da ya ƙayatar domin ya samu halartar ɗaukacin ɗaliban da suka kammala makaranta a shekarar ta bana, wanda suke ƙoƙarin ci gaba da karatunsu na gaba da sakandare. Ya samu halartar iyayensu da kuma masu ruwa da tsaki, ciki ma har da jami'an tsaro, domin kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano Ibrahim Bakori ya samu wakilcin ACP Jamilu Mata. Iyaye sun tofa albarkacin bakinsu, kamar dai yadda ɗaya daga cikin iyaye da ya zo daga jihar Anambra, Chief Ozomina Kenneth, ya bayyana wa manema labarai farin cikinsa a wannan rana.
Congratulations to NTIC Kano, who have brought us to this place. And also big congratulations to the graduates who are graduating today, going out of secondary school, trying to go and face another set of life.
Tsohon babban akawunta na jihar Kaduna, Malam Umar Waziri, na ɗaya daga cikin iyaye da suka halarci taron, kuma ya gaya wa manema labarai irin farin cikin da yake ɗauke da shi, domin yana ɗaya daga cikin iyayen da 'ya'yansu suka kammala karatu a wannan makaranta a shekarar bana. Ya ƙara da cewa yau fa rana ce da ba zai manta da ita a tarihin rayuwarsa ba.
Domin wannan makaranta, kamar yadda ka sani, makaranta ne da ta shahara bayan shahara da ta yi a wajen ilimi mai inganci, akwai kuma tarbiyya. Amma ɗaya daga cikin abubuwan da suke bani sha'awa shine yadda suke nuna ma ɗalibansu soyayya, maimakon wato akasin a ce ana matsa ma yara. Kuma gashi nan ana ganin yadda irin yaran suke samun amfanuwa na ilimi, kamar yadda ake gani a cikin ɗaya daga cikin presentation da
Malam Sagir Muhammad Ɗanbare shine daraktan kula da makarantu a ma'aikatar ilimi ta jihar Kano, wanda kuma ya yi magana a madadin babban sakataren hukumar kula da makarantu masu zaman kansu, Malam Baba Umar.
Ai yanzu haka take, bata canja ba. Duk abin da suke yi, muna da regulatory body wannan shine shugabanta kuma Baba Umar shine iya zuwa wannan ɓangaren makarantu. Duk abin da yake kan su nasu shi ko da su, kuma duk abin da ke da kaida shi suke bi. Muka tabbata kaida ba kuma za gwamnati za ta rufe ta.
Insha Allah za ku ƙididdigar a makarantu masu zaman kansu a Kano?
A Kano muna da kamar yanzu muna da rijistar makarantu private school sama da kamar 6,000 za a su 6,000.
To, wanne sako kake da su?
To, kullum sako kuma da su shi ne su bi ƙa'idar gwamnati, su kuma kiyaye haƙƙin yara, banda zalunci, banda bullying, banda zagi, banda firgita yara. Kullum kullum shi ne muke kira mu da su.
A nasa ɓangaren da yake magana da manema labarai, shugaban hukumar kula da fansho ta jihar Kano, Alhaji Habu Muhammad Fage, ya bayyana godiyarsa ga makarantar da kuma farin cikinsa ga irin ƙoƙarin da makarantar suke yi.
To, makarantu su koyi gaskiya dole ne wannan, kuma irin wannan shi ke sa makarantu su gani su koya. Kuma ko daga su da makaranta suka gama, ai kana ganin bambanci tsakanin su sauran makarantu.
Hajiya Hafsat Ɗahiru Mangal na ɗaya daga cikin iyaye mata da ta ce ba za a batta ba a baya wajen tofa albarkacin bakinta.
Za su shiga cikin aminci, cikin sa'a. Mun gode makarantar nan kuma NTIC, gaskiya suna da ƙoƙari kuma suna da discipline, suna iyakar ƙoƙarinsu. Yaro na sun fara, yanzu haka ina da wanda yake SS2 insha Allahu. Gaskiya na gamsu, kuma zan ba ma wasu ma shawara wanda za su kawo yaransu, su kawo yaransu. Duk wani crisis da ake samu a sauran makarantun kwana na yara, boarding house, kamar na shaye-shaye ko sauran dai cases da ake samu, gaskiya ba mu taɓa jin labari ba, kuma ba mu taɓa kama wannan case ɗin daga cikin makarantar.
Hajiya Rabi Ahmad Falali mahaifiya ce ga Abubakar Garba Jaba da kuma Ibrahim Garba Jaba, waɗanda suka kammala karatu a shekarar nan ta bana daga wannan makaranta ta NTIC. Ta bayyana farin cikinta tare da yin addu'a bisa wannan rana da ta gani mai ɗimbin tarihi.
Kan shi sai dai godiya, saboda rana ne na farin ciki. Mun ji daɗi kan da Allah ya kawo mu lokacin bikin nan. Kuma yara na guda biyu suka yi graduating a makaranta, kuma ya Abubakar Garba Jaba da kuma Ibrahim Garba Jaba. Mun yi matuƙan farin ciki sosai da Allah ya kawo su zuwa wannan lokacin.
Kuma ga sun yi ƙoƙari, masha Allah. Allah kuma ya sake ƙara basira. Allah kuma isa yanzu ma aka fara ci gaba. Muna musu fata Allah Ubangijin Allah ya sa wannan karatu da suka yi, Allah ya sa masa albarka. Allah kuma isa gaba ya fi bayan ma yawa da abin da za su samu zuwa gaba.
Ƙarshen rahoton kenan, Abubakar Muhammad, sashen Hausa, Alsababa TV daga Kano a Najeriya.